Hadisi na 566. Qala sallallahu alaihi wa sallam, bismillahir rahmanir rahim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, khamsu salawatin, salloli biyar, a zuhur, la'asar, maghrib, isha, asuba, katabahunna Allahu ala al-ibad, Allah ya wajabta su akan bayi, faman ja'a bihinna, wanda ya zo ranar lahira da su, walam yudayya minhunna shay'an, bai tozarta wani abu daga cikin su ba, kowace sallah ya yi ta, istighfafin bi haqqihinna, dan wulakantarwa da haƙƙinsu, ba wanda ya bari saboda rainin haƙƙinta ko. Kana lahu inda Allah ahad, ya zama yana da wani irin alƙawari wurin Allah, an yudkhilahu aljanna, zai shigar da shi aljanna. Wa man lam yati bihinna, wanda bai zo da su ba, falaysa lahu inda Allah ahad, bai da wani alƙawari wurin Allah. In sha'a, in Allah ya so, azabahu, ya azabtar da shi, wa in sha'a, in kuma ya so, adkhalahu aljanna, ya shigar da shi aljanna. Haka nan ganin daman su ne. Rawahu Ibn Majah. Khamsu layal, darairai biyar, la turaddu fihinna da'awa, ba a mayar da addu'ar bayi a cikin su. Duk wanda ya roki Allah a ɗayan wa'annan darairai, to addu'a shi an karɓa. Awwalu lailatin min Rajab, daren farko na Rajab, watan Rajab, wa lailatun nisfi min Sha'ban, da daren rabin Sha'ban, wanda ake cewa lailatun nisfi min Sha'ban da Hausa, ya zama Hausa amma Larabci ne ko, daren rabin Sha'ban, 14 ga Sha'ban kenan ko. Wa lailatul Jumu'a, da daren Juma'a, Alhamis da daddare, wa lailatul Fitr, da daren shan ruwa ko. Azumi ya ƙare, watan Ramadan ya ƙare, an ga jinjirin wata na Shawwal da daddare ko, to wannan daren. A walailatun nahar, da kuma daren babbar sallah, ko kuma walailatul fitr zai zama daren ƙaramar sallah, daren ƙaramar sallah, ana gobe ƙaramar sallah, haka zai fi kyau. Walailatul nahar, da daren babbar sallah, ana gobe babbar sallah, haka yake insha Allah. Rawahu Ibn Asakir. Khamsun min ad-dawab, abubuwa biyar daga dabbobi, kulluhunna fasiq, dukkan su fasikai ne, yuqtalna, ana kashe su, fil hill wal haram, a gida da harami. Al ghurab, hankaka, wal hida'a, da shirwa, wal fa'ara, da bera, wal aqrab, da kunama, wal kalbul aqur, da kare mai cizo, shine al kalbul aqur, mufradinsa shine al aqur, jami'i kuma ana kiransa al'uqur ko uqurun, kilabun uqurun, karnuka masu cizo, uqur jam'i kenan, aqur kuma mufrad. Na'am, ina wurin yake ne? A rawahu Shekhan. Khamsun min haqqil muslim ala muslim, abubuwa biyar suna daga haƙƙin musulmi da suke akan ɗan uwansa musulmi. Raddu tahiyya, maido da sallama. In ce maka assalamu alaikum, to haƙƙina ne a wuyanka ka ce wa alaikumus salam ya Nuruddin. Duk yanda kau nake ɓata maka rai, duk yanda baka so na, duk yanda kake ganin baƙi na, Allah ne baka umarni ka aje wannan ƙiye ka maido min da sallama. Wa ijabatu da'awa, da kuma amsa kira. Ina kiran walima zan tare gidana, ko na yi aure da sauransu, ko na samu ƙaruwa, to wanda na kira fa ya daure ya zo, domin mai haƙƙina ne a wuyansa. Wa shuhudul janaza, da halartar jana'iza, wa iyadatul marid, da gaido mara lafiya, wa tashmitul atif, da gaida mai atishawa, idza hamida Allah ta'ala, idan ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, ya ce alhamdulillah, ya haka misali ko, sai ya ƙi cewa alhamdulillah, kai banza da shi, amma ya ce alhamdulillah, sai ka ce rahmukallah.
Rawahu Ibn Majah. Khamsun min al-iman, abubuwa biyar suna daga imani. Man lam yakun fihi shay'un minhunna, wanda wani abu daga cikin su bai zamo a gare shi ba, cikin biyar din bai da ko ɗaya, fala imana lahu, bai da imani, kafiri ne kawai. At-taslimu li amrillah, sallama wa al'amarin Allah. Sallama duk abin da Allah ya mai kyau, shi bai da ja. Allah ya abu ya ta faɗa ya nace shi ba za a yi ba, ba zai yi ba, shi haka yake. Subhanallah. Wa rida bi qada'illah, da yarda da hukuncin Allah. Wa tafwidu ila Allah, da fawwala lamari zuwa ga Allah. Allah ka zaba mana, Allah shi ke da masaniya, mu ba mu sani, zaɓin Allah dai muke so. Allah ka shige mana gaba, shine tafwid. Wa tawakkulu ala Allah, da dogaro ga Allah. Wa sabru inda sadmati ula, da yin haƙuri yayin bugun farko. A ce ai kowa ne dai fa babu shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allah ya kyauta samu. Amma kai ta buge-buge, ka bugi bangon gabas, ka dawo na dama, ka dawo na yamma, ka bugi na dama, ka bugi na hagu, kana tsalle, kana yaga rigarka. Shikenan mu yanzu ya zami mun bani mun lalace, waye waye, an yi kara an yi ice. Ka yi ni zungur kana ihu, ka kwana ka tashi dai ka ji shiru, ka ce to sai mu ban mu Allah ya zami mu mata mu na zuwa. A'a, sai da ka gama hauka da bori, bugun farko ane maka sanarwar abu mai sa da hankali mai ɓata rai, ake so ka ci magani, ka ce alhamdulillah, Allah sa haka ne alkhairi, Allah ji kanshi, ko Allah mai da alkhairi. To Allah ka yadda imani ya zauna mana. Khamsun min alfitra, abubuwa biyar suna daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alkhitan, kaciya, wal istihdad, da aske gashin gaba in ya feffeso ko a rarrage shi ko a cire. Wa qassu sharib, da kuma datse gashin baki. Wa taqlimul azafir, da yanke kumbuna. Wa natful ibti, da tsige gashin hammata. Rawal Bukhari, Muslim. Amma mutum zai ji zafi wajen tsigewar, to ya bi wata hanya wadda ba zai ji zafi ba. Khiyaru ummati ulama'uha, zaɓaɓɓun al'ummata malumansu. Wa khiyaru ulama'iha, zaɓaɓɓun malumansu, ruhama'uha, masu tausayinsu, wanda za su baka fatawa mai taushi, mai sauƙi, ba matsatsi ba matsawa. Ala, ku saurara, wa inna Allah ta'ala, hakika Allah madaukakin sarki, la yaghfiru lil alim, wallahi yana yin gafara ga malami, 40 zamban, zunubi 40. La yaghfiru lil alimi 40 zamban, wallahi yana yin gafara zunubi 40 ga malami, qabla an yaghfira lil jahil zamban wahida, kafin ya gafarta ma jahili zunubi ɗaya. A mai ƙoƙari mu zama maluma jama'a. Kai wannan falalar kan mu bata. Allah ka ce da mu. Ala, ku saurara, wa innal alimar rahim, hakika malami mai tausayi ko mai jin kai, yaji'u yawmal qiyama, zai zo ranar alkiyama, wa inna nurahu qad adaa yamshi fihi, hakika haskensa ya haskaka masa, yana ta tafiya a cikinsa, kamar ya riƙe cocila. Ma bainal mashriqi wal maghrib, hasken da ke tsakanin gabas da yamma, fau hasken ɗau. Allahu akbar. Kama yudhi'ul kawkabu durriyu, irin yanda tauraro mai tsananin haske yake haskawa. Rawahu al-qada'i ko. Khiyarukum, zaɓaɓɓunku, man zakkarakum billahi ru'yatu, wanda ganinsa ya tunasar da ku Ubangiji. Kana ganin shi sai ka shiga taitayinka, a wannan na Allah ne, saboda in na banza ne ai ba za ka bar lalatar da kake ba. Shi ya shiryu har kana shakku. Wa zada fi ilmikum mantiquhu, furucinsa ya ƙaru a cikin iliminku. Yana magana ya sanar da kai wata aya ko wani hadisi. Wa raghabakum fil akhirati amalu, aikinsa ya kwadaitar da ku cikin neman lahira. Kana ganin kala aikin shi kace kai, mun ma fa mu dage da ayyuka Dan mu samu lahiran nan irin yadda suwana suwana suke. Rawahul Hakim. Alhamdulillah, za mu tashi hadisi mai lamba 574, khairun nasi qarni. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.